Bare ke da kika haɗu da mayun soyayya marasa kunya akan mace. Yoruba. Ajiyar zuciya Julde ta sauke, at least maganganun Namsi sun matuƙar tasiri a zuciyarta sosai. Ta samu wani confidence na zuwa gare sa. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti, faɗa yake min, na san ba zai kula ni ba." "Why?" Namsi ta tambaya a gajarce kafin ta ce, "Ke an faɗa miki ana wa Yoruba men haka ne a zauna lafiya? Ba ma su ba, kowane namiji ba a yi masa haka ya zauna lafiya. It is the greatest weakness. Sannan hanyar mafi sauƙi ta shige ƙasan zuciyarsu kenan. Ban ce ki bashi budurcinki ba, 'cause you are no longer at home, amma kina da damar da zaki bashi kulawa ta musamman. Ki kwantar masa da hankali, ya samu cikakkiyar natsuwa da ke. Ki kafa babban tarihi a ƙasar Norway, ya zama ƙasa ta farko da mafarin haɓakar soyayyarku. Ba ina faɗa miki wannan a matsayin na sani ba, a'a, ina faɗa miki wannan a matsayina na marubuciya. Kina zaune wata za ta yi rab da shi, babu ruwanmu." Ta ƙara maganar tana sakin dariya. Shiru Julde ta yi kafin ta ce, "To anti, maganar istimna'i ɗin da ya yi fa, kuma ta yaya zan tunkare sa yanzu?" Murmushi Namsi ta yi kafin ta ce, "Zan miki cikakken bayani akan illar istimna'i da kuma abin da yake haifarwa a class ɗin da za mu yi, amma dai yana sa gaban namiji ya miƙe, daga baya kuma ya ƙanƙance, ya daina tashi, ya zama kamar na ƙaramin yaro. Idan kuma kika ci gaba da gudun mijinki, to zai zama naƙasasshe, and yana sa wa namiji yana komawa yana kawowa da sauri. Daga fara auratayya za ki ga a mintuna ya kawo, ke kuma ya barki da wahala. Kin ga na gama da ke, ni ma ina da abin yi. Yarinya, ki je wa mijinki, ki anji kambunki. Ai ke daɗin ma yayi miki yawa. Za ki yi bayani, gashi footballer, gashi Yoruba. Hey, wow!" Murmushi Julde ta yi kafin ta ce, "Shikenan, na gode sosai Anti Sarauta. Allah ya ƙara da dubban masoya, ya raya zuri'a. Insha Allahu zan yi payment na tsintacciya domin a fara karatu a sani. Na gode sosai." "You are welcome," Namsi ta faɗa tana kashe wayar. Shiru Julde ta yi kafin a hankali cikin ranta ta fara addu'a, "Ya Allah,
kar ka bar shaiɗan ya shigo cikin wannan rayuwar auren tamu."
Suna gama wayar kiran Mami na shigowa cikin wayarta. Murmushi Julde ta yi, duk damuwar da ke ranta ya kau. Fargaba ɗaya yadda za ta kula da Abu Malik a wannan asubar. Bata taɓa yi ba, bata san ta inda za ta fara ba. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ansa call ɗin. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Mami na, barka da subahi." Murmushi Mami ta yi kafin ta ce, "Mu a nan gari ya jima da wayewa. Lafiya dai ko?" Ajiyar zuciya Julde ta ƙara saukewa kafin ta ce, "Mami, alhamdulillah. Ina Khaliluddin?" Jinjina kai Mami ta yi kafin ta ce, "So you are crying ko? Menene yasa?" Shiru Julde ta yi saboda tsananin kunyarta irin ta Fulani. Ba ta jin za ta iya faɗa wa Mami komai. Ta ce mata ta je ta samu Abu Malik yana wasa da jikinsa ko mene. Jin shiru ya sa Queen Romana faɗin, "Speak up." Hawaye ne ya ƙwace wa Julde, ta shiga kuka ƙasa-ƙasa kafin ta ce, "Mami, ba shi ne ya ƙi mai da ni makaranta ba?" Murmushi kawai Mami ta yi kafin ta ce, "Da alama dai har yanzu Diya bata gama gane wa take aure ba. Tunda zaki jure kukansa, shikenan." Zara ido Julde ta yi tana rufe fuska domin gani take kamar Mami ta san abin da ya yi mata. Cike da kunya ta ce, "Kuka kuma, Mami?" Murmushin jin daɗi Mami ta yi kafin ta ce, "Stop question me, Hauwa'u. Tunaninki mene? Hakanan kawai
zan baki goyon baya
ba tare da na san akwai dalili ba? Kina tunanin zan bar ki ki je wata ƙasa karatu ne babu yardar mijinki? Ya, kin je karatu without his permission. Na san dole sai ya yi min surutu, amma I know what I'm doing. Na ce ki je makaranta domin ki samu cikakken ilimi da kuma tarin wayewa wacce mijinki zai alfahari da ke. Wannan kuma haɗuwar da kika yi da Zaki, ki ɗauka Ubangiji ne ke son zamantakewar ku saboda ɗauke hankalinsa da ya yi daga kan matarsa. Wannan cikakkiyar dama kika samu wacce za ki gina tsaftatacciyar soyayyarki a zuciyar Jalaluddin. Soyayya dawwamammiya.
Mara algus. Idan kin ga raunin Abu Malik ya bayyana, to ki tabbatar akan mace ce. Idan ya fushi, shawo kansa yana da wahala, amma a matsayinki na matarsa wacce zuciyarsa ta nutsu da ke, shawo kansa mai sauƙi ne. Ki cire kunya, ki yi abin da ya dace, ki samu soyayyar mijinki tun a Norway. Okay? Shiru Mami ta yi kafin ta ce, "Ina faɗa miki wannan a matsayin uwa a gare ki, ba surika ba. Secondly, a week ɗin nan ki iso Najeriya, ki kuma tabbatar ya biyo ki. Sai an jima, ki shafa min kansa." Tana faɗin haka ta kashe wayar tare da ɗaukan Khaliluddin wanda yake bacci, ta shige cikin ɗakinta. Shiru Julde ta yi yayin da dukkan maganganun Namsi da na Mami take auna su a wani babban ma'auni na zuciyarta. A hankali ta miƙe, zuciyarta ta yi fes, ko zai dake ta sai ta je gare sa. Wajen wardrobe ta je ta ɗauki wata fitinanniyar riga mai masifar kyau wacce take iya cinyoyinta. Wajen dressing mirror ta yi ta ƙara mutsike jikinta da mayukansa masu ƙamshi da kwantar da hankali. Kafin ta ɗauki turare ta feshe jikinta lungu da saƙo. Wani pink ɗin man baki ta shafa wa leɓɓanta. Nan take suka fara ƙyalli da wani irin shining. Ribbon ɗin kanta ta zare ta shiga gyara gashin. Ya sauka har bayanta. A tsakiyar kanta ta tufke gashin, kana ta shiga murɗe sa gida biyu. Ta yi wata kalaba manya guda biyu masu kyau. Kowanne ta sanya masa stone. Rigar ta ɗauka ta sanya. Ko bra babu jikinta, ga wuyan rigar irin mai V-neck ɗin nan ne. Ya raba tsakanin ƙirjinta. Daman breast ɗinta duk a waje. Ga wani shatin nipples ɗinta da suka fito sosai. Gaba ɗaya rabin cinyoyinta suna waje ne, sai ƙyalli suke. Gashin fatar ta ya kwanta sosai. Wani slippers ɗin ɗaki ta ɗauka mai kyau ta sanya a ƙafarta. Cikin nutsuwa kuma ta nufi ƙofar wajen. Dukkan sassan jikinta rawa yake, musamman ƙirjinta da ass ɗinta. Cikin nutsuwa da kuma sanyin jiki ta nufi wajensa a cikin ɗakin. Cak ta tsaya saboda ganinsa da ta yi zaune a kan kujera. Daga shi sai farar armless mai buɗaɗɗen ƙirji, sai tirikwata. Duk sanyin da ake shi bai damunsa. Mancewa ma yake yana da wata asma, ko dan ba wani nisa ta yi a jikinsa ba. Kunnensa manne da waya, alamar waya yake, sai cup ɗin kofi a hannunsa yana sha a hankali. Ga system ɗinsa a gaba, da alama aiki yake sosai. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, ba za ka taɓa gane abin da yake zuciyarsa ba a yanzu. Ajiyar zuciya ta sauke saboda wani sauyi da ya bata. Ga kamilalliyar fuskarsa babu wasa a kanta. Zallar kwarjininsa da tarin haiba kwance a fuskarsa. Ga wata sabuwar ilhama da ta sauka a kansa. Hakan ya sa ta ji gaba ɗaya ya cika mata idanu. A hankali ya fara sauya takun tafiyar wanda ita kanta bata san tana yin ta ba. Daidai kansa ta ja ta tsaya tana wasa da yatsun hannunta. Abu Malik kam ɗib haka zuciyarsa ta fara bugawa. Ƙamshin daddaɗan turarensa da ta sanya ya kawo wa hancinsa ziyara. Cikin sanyin murya mafi rauni da kuma tausasawa ta ce, "Cucu." Ta kira sunansa a sanyaye cikin kuma yanayin karyar da kanta gefe. Saboda saukan muryarta a cikin kunnensa ne kuma ya sanya ya ji wani irin abu na sauka haɗi da fara yawo a cikin jikinsa, wanda kuma ya sanya a hankali ya ware narkakkun idanunsa tare da sauke su a kan fararen tagwayen yatsun ƙafarta. A natse kuma cikin sabon yanayin sauyin bugawar zuciyarsa daga yadda take masa zuwa wani abu na daban, ya fara yin sama da idanunsa yana ƙara ware su sosai. Cikin mutuwar jiki da tarin zallar buƙatuwa ya sauke ganinsa akan tsirarrun faffaɗan hips ɗinta. Ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya yana mai ɗan tauna leɓɓansa kafin a hankali ya ƙara ɗaga idanunsa tare da sauke ganinsa akan tsayayyun breast ɗinta wanda samansu ya bayyana sosai saboda wuyar rigar da ya kasance mai faɗi kuma na net, kuma irin dark green ce. Hakan ya sa ta ƙara fidda hasken farar fatarta. Idanunsa ya kuma saukewa akan tsinin kyawawan jajayen nipples ɗinta wanda shatinsu ya bayyana sosai. Hakan ya sa shi jin wani iri, wani abu na sara masa tun daga tsakiyar kansa har zuwa tafin ƙafarsa.
Wani irin sarƙewa numfashinsa ya fara, da wani irin sauri ya fisgi numfashin nasa wanda yake shirin ƙwace masa. Da wani sauri ya ɗauke idanunsa tare da taɓa bakinsa. A hankali cikin son daidaita numfashinsa ya sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya, kafin kuma murya can ƙasa ya ce, "Ka ce me?" Ya faɗa yana manna bakinsa a kan kwaf ɗin kofi tare da zuƙan kaɗan. Daga can cikin wayar Saif ya dariya ya ce, "Ya dai malam, ko madam ta ƙaraso ne? Na ji sauyin muryarka." Shiru Abu Malik ya yi tare da ajiye kwaf ɗin, ya ci gaba da latsa system ɗinsa cikin nutsuwa. Dariya Saif ya ƙara yi mai sauti kafin ya ce, "Bari an jima ma ƙarasa maganar, na ga hankalinka duk baya jikinka yanzu." Wani gajeren tsaki AM ya saka kafin a hankali cikin tarin gajiyawa da kuma hali na rashin nutsuwa dalilin tsayawar a kansa ya ce, "Tunda ka ga Jalaluddin a gidan mahaukata ko?" Yana faɗin hakan ya zara wayar tare da sanya ta a sifika, ya ci gaba da latsa system ɗinsa yana sauke wani la'imtaccen numfashi. Dariya sosai Saif ya yi kafin ya ce, "A da can idan ka ce mace ba ta dame ka ba,
na san haka ne, amma tun da ka bar Najeriya ka dawo nan na rasa gane kanka. Sau biyu kuna ball babu abin da kake tsinanawa sai shirme. Gaba ɗaya rabin hankalinka, tunaninka, natsuwarka yana kan Fulani girl. Na sha faɗa maka go back to her, amma ka ƙi. Yanzu kuma ka same ta, sai ka samu natsuwa da ita. Kada mu zo mu ƙara rasa wani last chance ɗin a wajen wasa." Taɓa baki Jalaluddin ya yi kamar zai magana, sai kuma ya yi shiru yana haɗa numfashi waje guda. Can kuma ya ce, "'Yar wannan yarinyar da sweet na saba, da ɗumin jikinta na saba, so babu jikin wata mace da zai min kamar nata. Banza ɗan iska, munafiki mara aikin yi." Yana faɗin haka ya kashe wayar yana jan tsaki. Julde da ke tsaye ganin yadda yake sababi shi ɗaya ta yi wani kasalallen murmushi. Wai jikin sweetie ya fi nata, and ita ce ma yarinya. Murmushi kawai ta yi a hankali ta ƙara matsawa kusa da shi. Hakan ya sa Cucu ɗaga firgitattun idanunsa masu wutar sha'awa ya sauke a fuskarta yana maraice fuska. Wani irin harbawa je ɗinsa ta yi lokacin da Julde ta ɗan zaro harshenta waje tana kaɗawa. Sai yake jin tamkar je ɗinsa take wa wannan lamitacciyar tsotsar. Da sauri ya sanya ƙafarsa ya danna Jalal ɗinsa saboda wani mugun harbawa da ta yi kamar za ta faso wandonsa ta fito. Cikin sanyin jiki cike da yauƙi haɗi da kwarkwasa ta ƙarasa matsawa kusa da shi. Still yana haɗa harshen ta, idanunsu sarƙe cikin na juna. Abu Malik kam baki da hanci kawai ya saki yana son ganin ƙarshen rashin kunyarta da kuma iyawarta. Cikin salo mai ɗauke da jan hankali ta ƙarasa tsakiyar cinyoyinsa tare da zama. Ya subhanallah! Wani irin mugun bugawa zuciyarsa ta yi, numfashinsa ya tsaya cak na wani lokaci. A hankali kuma da cike da mugunta ta yi wani ƙasa da rigarta suɓul. Wata ƙarar fitowar ƙirjinta waje ya bayyana. A hankali ta miƙa hannunta ɗaya zuwa bayan wuyansa, tana mai gyara zamanta a kan cinyarsa, ta narke a jikinsa sosai. Cikin son mantar da shi abubuwan da suka faru a baya, ta sanya ɗaya hannunta ta zuge zip ɗin gaban rigarsa. Da wani mugun sauri ta manna masa tsayayyun kyawawan halittun ƙirjinta a saman ƙirjinsa. Wani irin sauke numfashi ya yi cikin fitar hayyaci, kuma ya ƙara matsa cinyarsa saboda je ɗinsa yake son tona masa asiri. Julde sosai ta ji abu na gogarta a cinyarta. Idanunsa ya manna mata yana kwaɓa mata fuskarsa tare da maraicewa. Tuni idanunsa kuma suka cika da wata ƙwalla mai maiƙo. Wani irin manna ƙirjinta ta yi a nasa tana goga masa nipples ɗinta. A hankali ta sanya hannunta ta tallaɓo haɓarsa sosai ta manna fuskarta a saman nasa. Idanunta ta buɗe sosai a cikin idanunsa kamar yadda yake kallonta. A hankali kuma ta zame hannunta ɗaya ta fara yawo da shi zuwa ƙasan mararsa. Gotar da jikinta ta yi cikin sa'a zip ɗin wandonsa ya bayyana. Da sauri ta sanya hannunta ta zuge zip ɗin. Da wani mugun sauri je ɗinsa ta yo waje tana fidda wani huci ita ɗaya. Jikinsa ya fara rawa. Narkakkun idanunsa ya zuba mata cikin wata iriyar murya.
Wacce bata taɓa ji ba, ya buɗe baki da niyyar yin magana. Da sauri ta sanya bakinta cikin nasa, cikin wani rawar jiki da son kwantar masa da hankali, ta miƙa hannunta tare da kama J ɗinsa.
Jikinsa ne ya fara rawa, narkakkun idanunsa masu ɗauke da wata narkakkiyar wutar sha'awarta wacce take ƙoƙarin zautar da shi ya zuba mata. Cikin wata iriyar murya wacce bata taɓa ji ba, ya buɗe baki da niyyar yin magana. Da sauri ta sanya bakinta cikin nasa. Wata li'imtacciyar ajiyar zuciya wacce take ɗauke da ɗan surutai na irin shagwaɓaɓɓun mutanen nan, Abu Malik ya sauke tare da wani jan idanunsa. Da sauri ya lumshe. Cikin nutsuwa ya gyara zamansa sosai a saman kujerar. Cikin wani rawar jiki da son kwantar masa da hankali, ta miƙa hannunta tare da kama J ɗinsa. Cikin wani salo da ita kanta bata san ta iya ba, ta shiga murza ta romantically in a slow motion style. Abu Malik ji yayi kamar ba a duniyar yake ba, domin wasu fararen taurari masu ɗauke wasu irin abubuwa suka shiga yawo a cikin idanunsa. Daɗin da yake ji ya wuce gaban misali, ya wuce tunanin duk mai tunani. Wani garɗi da wani ɗanɗano na musamman ne suke ratsa masa saman harshensa. Jikinsa na wata iriyar tsuma, irin tsumar nan mai ɗauke da shigar ƙaramin zazzaɓi. Bai san lokacin da hannun shi ya sauka kan kyakkyawan breast ɗinta ba. Cikin ƙwarewa ya matsa su tare da yi musu wata kalar murza. Wani ƙara ta saki mai ɗauke da emotional sound mai ɗauke da sunansa, ta ja tana ƙara matsa J ɗinsa, wanda haka ya ƙara zuga shi ya fara sarrafa ta da iya ƙwarewar shi. Ya jima da mance laifukanta a gare sa, ita ɗin kawai yake gani kuma yake buƙata a yanzu. Wani juya ta yake wanda shi kanshi bai san ya ƙware haka ba. Cikin kiɗimewa da zaucewa da kuma tarin buƙatuwarsa a gare ta, ya shiga cire kayan jikin shi.